Tun farkon kafuwar hukumar ta EFCC a shekara ta 2007 ke fuskantar ƙalubalen tumɓuke shugabanninta, musamman da zarar an samu canjin gwamnati, wadda kuma mafi yawanci ake zargin su da cin amanar ayyukan da aka ɗora musu na kawo ƙarshen matsalar cin hanci da rashawa da ke ciwa ƙasar tuwo a ƙwarya. Shu'aibu Musa Kafin Gana guda ne cikin masana tasirifin kuɗaɗe, kuma ya ce manyan dalilan da suka sanya ake kama waɗannan jagororin hukuma ta EFCC na da alaƙa da tsananin son zuciya da kuma batun ban gishiri in baka manda. Ga misali abin da ke faruwa tsakanin tsohon shugaban hukumar ta EFCC Abdulrashid Bawa da kuma tsohon gwamna Matawalle na jihar Zamfara.
Za ka ga cewa sun saka da abubuwa da yawa wanda za su nuna maka cewa su ma ruwa ruwa gashi abin da za su maka. To idan zuciyarka ba tsaye take kan aikin ba, to sai ka ga nan da nan kayi rawa kuma ka biye musu. Yawanci duk irin abubuwan da suke faruwa da su kenan. Sai ka ga daga ƙarshe kai kana zargin mai laifi, shi ko mai laifi yana cewa ai lokacin ma da kake zargi na, ni ma ka tambaye ni kaza. Ko kwanan nan mun ga abin haka. Ko ga shi wannan din da aka cire, ai zaka ga cewa gwamnan Zamfara da aka cire, an ce ana neman wajen biliyan 77 a hannunsa. Shi kuma ya ce ai shi ma wannan shugaban ai ya nemi kuɗaɗe a hannunsa bai bashi ba.
Daga ɓangaren masana kimiyyar siyasa irin su Dr. Abubakar Yaya na Jami'ar Tarayya da ke Dutse kuwa, ya ce batu ne da siyasa ke taka muhimmiyar rawa a kansa. La'akari da cewa duk wani shugaba da ya zo kan fara ne da duba yiwuwar canza wadda ke jagorantar hukumar, saboda wasu dalilai da suke da nasaba da bambancin manufofi da ke tsakanin juna.
So za mu iya cewa in aka duba yadda muka jero wannan abubuwa, za mu iya tabbatar da cewa siyasa tana taka rawa a wajen canja shugabancin wannan kujera, saboda za a iya gani duk sabuwar gwamnati da ta zo, wannan kujera tana ɗaya daga cikin kujerori da take fara taɓawa ko take canjawa. Wannan ba zai rasa alaƙa da yadda aka siyasantar da kujerar ba, ko kuma yadda aka siyasantar da naɗin wanda zai shugabanci wannan kujera.
Haka kuma ya ƙara da cewa matuƙar ana buƙatar hukumar ta yi aikinta yadda ya dace, wajibi ne a nesanta kujerar da harkokin siyasa gami da daina amfani da damar hukumar wajen tursasawa wasu yin biyayya ga wani abu da ya shafi gwamnati.
A matsayinmu na masana, mu abin da muke gani shine ita wannan kujera a nesanta ta da harkar siyasa. In dai ana so a ce duk wanda zai samu shugabancin ta tabbatar ya ƙarasa wa'adinsa na mulki, to dole sai an cire harkar siyasa a wannan kujera. Sannan kuma a daina amfani da kujerar duk gwamnatin da take kai, wanda suke ganin ba sa tare da su ko suke ganin sun tsole musu ido, akan yi amfani da ita wannan ma'aikata don a takura musu ko a uzura musu ko a tabbatar sun yi biyayya ga gwamnati.
Daga cikin waɗanda suka shugabanci hukumar a baya dai sun hada da Nuhu Ribadu a shekara ta 2007 da Farida Waziri a shekara ta 2008, sai kuma Ibrahim Lamorde a shekara ta 2011, yayin da Ibrahim Magu ya karɓi hukumar a shekara ta 2015, sai kuma na ƙarshe Abdulrashid Bawa a shekara ta 2020, wadda shi ma a yanzu gwamnatin shugaba Tinubu ta sauke shi daga kan karagar shugabancin hukumar. Kusan dukkanin waɗannan shugabanni da suka riƙe hukumar ta EFCC ba wanda ba a zarge shi da wata badakala da ke da alaƙa da cin hanci da rashawa ba a zamanin mulkinsa.